Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Na gode matuƙa da ka bar ni in wannan tambaya, kuma ina so ka bani amsa wato kamar yadda Kur'ani ya tanadar. Na so da na iya karanta Kur'ani, to amma kamar yadda na faɗi wato ni ba ƙwararre ba ne a kai, a shi sa ba zan yi rawan kai ba. To amma kuma tambayan wato gini ne akan wata tambaya. Kuma akwai bayani wato a cikin wannan tambayan. A Jesus a wani guri kamar yadda zan yi bayani, a yayi kirarin Allahntaka, yayi kirari ya ce shi Allah ne. A ƙwarai yayi wannan kirarin. A domin akwai wasu mukamai wato wanda Allah baya amfani da su. Wato akan yi amfani da su ne a keɓance. Ɗan uwa, ban fahimci bayanin ka ba, naga kaman kana so ka ce Jesus ya ce shi Allah ne a Kur'ani. A'a, ba haka nake nufi ba, ni dai ina bayani ne sai in ɗaura tambaya ta. Ban ji ba, bayani nake sai in ɗaura kuma tambaya ta akai. Ɗaurawa? Eh, kuma sannan sai in yi tambaya ta. To amma da ka ɗan takaita tambayan. A turan ka daɗe, kai profesa ne, na san za ka gane. A ni ba profesa ba ne, ni kawai dai ina nan ɗalibi ne. To a ɗan ban lokaci tsara tambayan, wato Kur'ani ya ce waye alƙalinmu, wato Kur'ani ya tambaya ce waye alƙalinmu. Wato Kur'ani a Sura wato na 22. A ina ga wato a Sura na 6 ne. A aya na 56 zuwa na 57. A ina yi kuskure wato kuɗan tuna mu. Ya ce shi ne alƙalinmu. A to amma kuma a wato mu a koyar mu na Kiristanci, a Jesus ya faɗi. Ya ce shi da kansa shi ne alƙali. Wato amma ce Sura na 25 aya na 30 zuwa na 31. Wato sura na biyu wanda Allah yake amfani da shi shine wato na gaskiya. Ya ce shin menene gaskiya ne kam? A Kur'ani Sura na 22 aya na 6 ya ce Allah shine gaskiya. A to kuma kaga shi ma Jesus wato yayi wannan kirarin a littafin John Sura wato na 46 inda yake shi shine fa gaskiyan. To bayani na uku, Kur'ani ya sake cewa Allah wato shi maɗaukaki baya haɗa matsayinsa wato da kowa. A Kur'ani ya yi bayani wato a Sura na 57 a aya na 1, Allah sam wato baya haɗa matsayinsa wato da kowa. Wato yana nufin Allah baya haɗa wato ƙarfin mulkinsa ko ikonsa da kowa. Haka ne aka rubuta a cikin Kur'ani wato a Sura na 57 a aya na 1 ya ce wato sama da ƙasa suna tabbatar wato da ƙarfin mulkin Allah. Wato amma da zaka rubuta littafin Ishaya Sura na 42 aya na 8, Yahweh ya ce baya haɗa mulkinsa da kowa. To amma zuwan Jesus ya ce a John Sura na 17 aya na 5 ya ce yana haɗa ƙarfin mulkinsa wato na babansa. To bayani na huɗu kuma a tambayan shi ne, waye ya kamata a ce yana da ƙarfin ɗaga matacce? A nasa Allah ne kawai ke iya haka. A to shi za a tambaya na hudun na ce waye ya ɗaga macaccen? A Kur'ani Sura na 22 aya na 7, Allah ne kawai zai iya yin hakan. A to kuma gashi Jesus ya ɗaga. Ya ɗaga macece a littafin John Sura na 5 aya na 25 zuwa 29. To tambayan shi ne, shin annabi zalla kawai wato zai iya yin hakan? To dan uwa ya yi tambaya, ya kawo bayani daga Kur'ani, sannan kuma ya yanko wato wasu ayoyi daga cikin littafin Bible. To abin da ya kamata ka yi shine inda ka yanko aya daga Kur'ani ya kamata ka ba da amsan daga Kur'ani, saboda ni da duk wani musulmai mun yarda cewa kaf gaba ɗaya Kur'ani wato kalma ne na Allah. To mu kaga ba mu yarda wato kaf Bible kalman Allah ba ne, saboda karan kan kalman Bible ya zo ne wato daga kalmar da ake kira Biblos. Saboda Bible ni a matsayina ni ɗalibi ne mai karantar wato addinai. A Bible akwai kalmomi wato na Allah, akwai kuma wato kalmomi wato na annabawan Allah, akwai kuma kalaman malaman tarihi, kai a taƙaice akwai kalaman batsa ma a ciki. Littafi daga Allah da kalaman batsa. Misali da za a ce maka karanta wato Ezekiel Sura na 24 aya na 24 wato a gaban taron mutane na Bible, ko da za ka ban daloli wato miliyoyi, ka ce mun ni wato Dr. Zakir akan wai don in karanta a gaban mutane Sura na 24 aya na 24 na Ezekiel. Wato ina tabbatar maka saboda tarin batsan da yake ciki, ko da miliyoyin daloli wato zaka ban ba zan iya karantawa ba, saboda wato ya saba ma hankali a ce wani littafi daga Allah yake. To wasu dai za su iya karantawa amma ni dai ba zan iya ba, halakai zaka iya. Saboda tarin kalaman batsa ne. Idan kuma na karanta wa'innan kalaman batsan a gaban taron wannan dubban mutanen, lalle da na aikata babban zunubi. To gwanda in haƙura da daloli miliyoyi da zaka bani, saboda Bible haɗe-haɗe ne na gaya ma. To kaga kai kana yankowa daga Kur'ani wanda kalmar Allah ne gaba ɗayansa, kuma kana ba da fassara da kalmar Bible wato wanda yake haɗe-haɗe ne.
Amma saboda ni ɗalibin karanta addinai ne, zan baka ansa. To bari in ji tambayanka na farko, kace Kur'ani ya ce Allah shine mai hukunci. To shin duk wani mai hukunci ya zama Allah kenan? Masu hukunci nawa ne kuke da shi a nan ƙasan Kenya? Na san masu hukunci a nan Kenya za su iya kai 300 ko 200. To shikenan dukansu sun zamo Allah kenan? To bari mu wayar maka da kai abin da Allah yake nufi, wato yana nufin cewa Maliki Yawmiddin, wato mai hukunci, wato na ranar alkiyama. To kaga a nan ka faɗi, saboda Jesus, wato tsira da aminci, ba shine alƙali mai hukunci ranar kiyama ba. Maganar hukunci, idan da a ce za a samu mutane biyu wato wanda suke faɗa, zan iya shiga tsakiya in musu hukunci, to duk na musu hukunci hakan zai mai da ni wato zama Allah kenan. To hakan nan fahimta ne na jahilci. To shi sa na tambaye ka, a nan Kenya alƙalai nawa kuke da su? Na ji murya a ƙasa yana cewa 500. Eh ko a'a? Eh, suna nan da yawa. To ka gani ka ce da yawa. To duka sai su zama Allah kenan. Na ga kai da kanka kana dariya. To da kyau, alama ne na ka fahimta. To ka amince ka gane kuskurenka. Bari mu je tambayanka na biyu. To domin jin ƙarashin ansan tambaya na biyu, wato a gaba na uku, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.